Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki daya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ga yadda ake ɓoye abu, ko mu ce yadda ake ɓoye wani folder a cikin kwamfutan ka ba tare da ka yi amfani da wani manhaja ba ko kuma wani application na daban. So za ka iya amfani da command prompt domin ɓoye wannan folder ɗin. Matukar ka ɓoye shi, babu yanda za a yi mutum ya gano inda folder nan take, sai dai kai da ka ɓoye. So abin dubawa a nan shine sunan folder. Matukar ka ɓoye shi, to yana da kyau ka rike shi ko kuma ka rubuta shi, saboda ka manta. Dan ka manta shi kenan, ba za ka iya dawo da shi ba, ya tafi kenan har abada. So ya ake yin wannan? So kai tsaye za mu je mu buɗe CMD ɗinmu, kuma ce command prompt ɗinmu. So za ku iya zuwa ku danna start button, ku rubuta CMD, za ku ga command prompt ya fito muku, ko kuma ku danna shortcut na Windows R, ma'ana run kenan. Sai ku yi typing CMD a nan. Mun ka danna, ga ya fito muku kamar yadda kuke gani. So a nan wani folder ne muke so mu ɓoye? Muna so mu ɓoye wannan folder kamar yadda kuke ganin ta a jikin desktop background ɗinmu, wannan folder ta sirri. So ina so mu ɓoye ta ba tare da kowa ya ganta ba, ko kuma ko da wani ya shiga ya ansa kwamfuta na, ba zai iya ganin wannan folder ba. So wannan su ne command ɗin da za ka iya amfani da su domin ɓoye wannan folder, kamar yadda kuke gani, attrib, kamar yadda gani, attrib plus h plus r plus s. So akwai space a tsakanin wayannan harfofin, duk ya kamata ku san da su. So za mu je kai tsaye ga desktop ɗinmu. A nan za mu je dir. Na'am, so za mu shiga cd desktop. Ok, na'am, so bayan mun shiga desktop, a desktop muna so mu dir mu ga da me da me da me a ciki na. So kamar yadda kuke gani, duk wayannan abubuwan ina da su a desktop. Ina da AACNL, ina da apps, duk su ne wayannan wanda kuke gani a nan desktop ɗinmu. Sannan kuma ga folder mu ta sirri wadda muke so mu boye. So now, so anan zamu je kai tsaye mu rubuta wannan command ɗin attrib, kamar yadda kuke gani, attrib, yan ba da space, mu sa plus h plus r plus s. Now sai mu rubuta sunan folder da muke so mu boye. So muna so mu boye sirri ne. Now so mu rubuta sunan folder, sai mu danna enter. So now kamar yadda kuke gani, yanzu in ka danna dir, za ku ga babu wannan folder. Sannan kuma yanzu in muka zo nan desktop ɗin mu, muka refreshing, za ku ga folder nan ta boye kanta da kanta. Now so bari mu gwada yin refreshing. Now so kamar yadda ka gani, kun ga ta tafi, babu ita kenan. So wannan kenan game da command ɗin nan. Haka zalika in ka shiga ta cikin File Explorer, ko mu ce Windows Explorer, in muka je desktop, za ku ga babu wannan folder a nan. So ta fita kenan, babu yanda za a yi kuma ka gano wannan folder. Ko da ka je ka yi unhiding hidden folder, ba za ka ganta ba, saboda ka ɓoye ta ne using command prompt. So wannan shine hanya da ake bi domin ɓoye folder a cikin kwamfutan ka idan baka so wani ya ganin ma sirri ko kuma wani abu da kake so ka ɓoye a cikin kwamfutan ka. So now, so ta yaya zaka dawo da wannan folder? To shine zaka rubuta wannan command ɗin na ƙasa. Na mun ce na ɓoyewa za ka yi plus h plus r plus s. So na buɗewa kuma za ka yi amfani da minus h minus r minus s. So now, so za mu je kai tsaye mu rubuta sirri na. So kamar yadda kuke gani, dan muka danna enter, za mu ga folder ta dawo. So kamar yadda kuke gani, ga ta nan ta dawo a nan. Kun ganta nan ta dawo folder a nan. So wannan kenan. So insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi liking wannan bidiyon, sannan ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓa mu ko kuma ku bar mana shi a can comment section, ko kuma za mu bar links na social networks mu a cikin description. So da wannan ne insha Allah za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.